Bada a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu tashi babi na 23, shafi na 91 a littafinmu na Muwaɗɗa na Imam Malik, wannan bugun da ke masallacin mu kenan. Idan kuma wani bugun kake da shi dai, kada ka manta, za mu tashi hadisi ne na 400 daidai. Kuma za mu shiga sabon babi ne, babul amalu fi jami'is salati, babi da ke mana bayani akan abubuwan da suka ƙunshi sallah gabaki ɗaya. Wannan ba kawai ɓangaren babi guda ba ne, abubuwa da dama waɗanda za a iya shigar da su akan ƙarin wa'yancan babuka. Hadisi na farko hadisi ne na 400 daidai. Malam ke cewa haddathani Yahaya an Maluku an Nafi'u an Ibn Umar. Ina kallon dama mun sha faɗin wa'yannan ko? Duk mutumin da yake karatun Muwaɗɗa baya manta da waye Nafi'u ɗan Kabul, baya manta da Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan isnadi Maliku an Nafi'u an Abdullahi bin Umar daga cikin isnadin da ba a da shakku me a kansa, duk da cewar mafiya akasarin isnadan ba wai shakku ake da shi ba, hanyoyi ne wanda dai ake bi a gano gaskiyar magana, domin shi magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ɗaukata daga duk wanda ya zo kawai ya faɗa, sai an tabbatar da cewar yana da wasu ɗabi'u na gaskiya da kuma wato hadda da adalci da kuma tarihi da ya tabbatar da cewar waɗannan maganganun jiyo su yayi ko karantar da shi aka yi ko kuma an yi yana gurin ko abin da ya kama da haka. To sai ya rawato daga wajen wani irinsa, wani irinsa, kuma kowane sai tarihi ya tantance, an bi ƙididdiga an tace. Kuma tarihin ba wai daga baya ba ne ake ƙirƙirarsa, a'a, me aka faɗa a kansa tun wannan zamanin nashi, me malamai waɗanda suke da wara'i suka faɗa a kansa, menene ɗabi'unsa, wace irin rayuwa, yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu, a ina da shi da wane sun taɓa haɗuwa ma ko ba su taɓa haɗuwa ba, wani irin mutum ne, an taɓa ganin ya yi ƙarya, yana da wata mummunar aƙida da yake kira zuwa gare ta. Idan babu, abubuwan da suna da faɗi sosai. Ibn Hibban ya fito da su da yawa da kuma sauran malaman hadisi. Shi yasa aka ce da kai hadisi ya inganta, malam ka sallama kawai. Wanda daga lokacin da ka kushe wato ingantaccen hadisi guda ɗaya ka kore shi, to gaskiya ba wata magana da za ta iya tabbata a duniya a wannan zamanin. Idan har za ka iya ba da labarin abin da ya faru ka gani kuma kana so ya tabbata, kuma ka kushe tabbataccen hadisi, domin kai kankan aka sanya ka akan wannan mizanin da ake ɗora wato ainihin ruwat na hadisi, wallahi malam, hadisin kama ko da ifi ba zai zama ba, sai dai a kira shi maudu'i. Domin wannan mizanin wallahi duk wanda aka ɗaura shi a nan gurin gaskiya sai an faɗi. To amma ba kowa ba ne ya sani. In ka shiga cikin littattafan kai karatu ka ga yadda ake ɗora mutum, wato abin yana da ƙarfi gaskiya. Duk wanda aka sanya shi akan wannan kaga ya haure malam. Shi yasa muka ce mun yi wa Allah godiya da ya kasance tuntuna aka yi su, sai kuma da aka zo kan waɗanda suka fara rubuce-rubucen littattafai ana rubutawa a aje, sai aka tsaye da abin mai iyana. Da isnadin ya ci gaba da zuwa har yanzu, to da an samu matsala ka. Ina fata an fahimta, saboda yadda ake bi din abin na da faɗi sosai gaskiya. Allah Ubangiji ya musu albarka waɗanda suka zo na suka yi mana wannan aiki, kuma aka tato maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi duk abin da aka ce manzon Allah sallama ne ya faɗa, to shine addini. Shi addini ba tunaninka ba ne, ba abin da hankalinka ya hakaito ma shine addini ba, ba al'adarka ba ce addini, ko mun yadda kake ganin kyanta kan nan ba rayuwarka ce addini ba. Addini shine abin da ake kira shari'a lakum min addini ma wasa bihi me nuhan wallazi me auhayna ilayka. Shi addini wahayi ne. Abin da aka shar'anta mana shine wahayin nan dai da aka yi. Shi yasa shi addini wahayi ne. Addini ba tunaninka ba ne. Idan aka barka da tunaninka, akwai abin da kake kallon kai ba za ka yi shi ba. Wannan kai ne.
Akwai abin da kai a al'adarka kake kallon wannan cin mutunci ne. Wannan tunaninka kenan, al'adarka kenan. Akwai abubuwan da kake ta kallo yanzu kai kamar kai kaza, an gane wannan kai ne. To amma kuma shi addini shine ma'aso me aka rawaito. Da haka duk abin da aka rawaito, idan hankalinka ya kasa tabbatar maka da daidai ne abin, to ka tuhumi hankalinka. Idan kuma abin da aka rawaito ya zama cewar hankalinka ya kama shi, to hankalinka ya zama hankali ne wanda yake tatacce. Ba a wato yi wa addini wato awo da mujiradin tunani da kuma hankalinka. Ina fata shi yasa aka kira shi addinin mai Islam. Islami kuma istislami, miƙa mai wuya ne, saranda kai, saranda kai sosai. Akwai abubuwa da suka faru a zamanin da can waɗanda su a wurinsu ba komai ba ne, kuma a ƙabilarsu ba komai ba ne, amma mu nan gurin ba ma yi. Mu nan gurin za mu iya ganin ya za a yi ce a kaza. Lokacin da addini ya sauko, za ka zo ka tadda misali a wancan lokaci mutum zai iya rungumar 'yarsa kuma a bainar jama'a, ta rugo a guje ya rungume ta. Amma mu a yanda muke a nan gurin, a ga mutum ya rungume 'yarsa a gaban me, to in liman ne ma sai ya yi hijira saboda kunya da kuma sauransu. Amma dai wannan kuma ba shi ya nuna dan kai kana ganin hakan bai dace ba cewa wancan shi ma abin dole me ya zan bai dace ba. Addini shine abin da aka shar'anta. To shi kuma menene aka shar'anta? Shine za ka koma kan Ƙur'ani kuma ka koma kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ce ka yi imani da ɗaya ka yarda ɗaya, to baka ma fahimci addinin ba. Kamar yadda muke sha faɗa, abin da ya tabbatar da Ƙur'ani dai shine dai wannan hadisan, abin da kuma ya tabbatar da hadisi shine dai wannan Alƙur'ani. Da haka wannan magana ce ta Allah wanda Allah ya ware ta ya ce wannan haka take. Wancan kuma magana ce wanda la yantiqu anil hawa yayi ta, shine manzon Allah. Ba wata magana da ya faɗa kuma son zuciya ce, in huwa illa wahayun mai yuha. To shi yasa kowane aiki da shi wajibi ne. Umarnin da aka ba mu shine mu yi wa Allah biyayya, mu yi wa kuma manzon Allah mai biyayya. Idan muka samu tanazi'i cikin al'amari, farudduhu ila Allah war rasul, sai a maida abin zuwa ga Allah da manzansa. To hadisin daga Yahaya an Malik an Nafi'u an Ibn Umar, shine Abdullahi Ibn Umar ibn Khattab, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, kana ya kasance yusalli qabala zuhuri raka'atain, kafin azhar yana sallah raka'a biyu. Wannan raka'a biyu da yake na kafin azhar akan nafila take, ba akan wajabci take ba. Domin abin da muka sani na sallolin wajibi shine sallah guda biyar. Duk abin da yake zuwa kafin sallah ko bayan wata sallah wanda za mu karanta a nan gurin, wasu salloli ne na nafiloli wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana ba da lada sosai a kai idan mutum ya yi, kuma koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya zo gurinsa ya ce da shi menene Allah ya farlanta masa na salloli, sai ce salloli ne guda biyar, za ka yi shi a cikin dare da kuma a cikin yini. Sai ce to bayan sufa akwai abin da Allah ya farlanta min? Sai ce a'a, sai dai in za ka yi nafila. To ƙarshe dai mutum yake cewa ni fa ba na ƙari akan abin da Allah ya farlanta min, kuma ba zan rage ko ɗaya a ciki. Wannan kalma da ya faɗa, manzo Allah bayan ya tafi yake cewa aflaha in sadaka, bayan ya ƙara da wasu maganganu kuma akan ibada na zakka, na aikin hajji da kuma na azumi. Sai ce to ai wani aflaha in sadaka, ko kuma dakhala jannata in sadaka, idan abin da ya faɗa gaskiya ne zai shiga aljanna. An gane me nake nufi? Da haka idan ka tsaya akan ita kanta ibada na me na farilla, shikenan. To da haka aka ce manzon Allah yana sallah kafin azahar, to wannan sallar da yake kafin azahar ba ta kan me wajabci, saboda wannan hadisin da muke da shi inda ya nuna wanda abin da aka farlanta mana kaɗai shine su wannan sallah azahar, la'asar, magariba, isha'i da kuma asubahi. Duk abin da ya zo bayan wannan kuma mecece sallah ce ta nafila. Sai dai kuma akwai abin da ke canjin azahar, ita ce sallah ta juma'a.
To shi ma sallah ce ta wajibi, domin a maimakon sallar mai take azahar take. To shi yasa lokacin da aka yi ta kuma ba za a yi azahar ba. Ina fata an fahimta. To kuma waɗanda suka rasa ta kuma sai su yi azahar, kamar mata waɗanda suke gidaje, matafiya waɗanda Allah bai wajabta musu sallar juma'a ba da sauransu, akan tafiyarsu sai su yi ƙasarin sallah azahar. Su kuma mata da suke gidaje su kuma sai su yi sallah ta me ta azahar. Dama su zuwa masallaci bai zan wajibi a kansu ba, amma idan suka zo sun kyauta, in aka hana su kuma ba a kyauta musu ba. Da haka duk lokacin da ta buƙaci ta zo masallaci, wannan wajibi ne ka barta ta zo zalla ne ko kuma ta zo ta share masallaci ne. Matarka na da dama ta rinka ɗaukar kanta ce za ta rinka zuwa sharan masallaci in dai masallaci za ta je. Manzon Allah yake cewa la tamna'u ima Allahi ne masajidallah, ba a hana zuwa masallaci. Ita kuma ba za ta taho ba tambaye ka ba, sai ta tambaye ka, kai kuma wajibinka ne ka barta. Baba mai gidana zan je masallaci, sai ka ce to a dawo lafiya. An gane? In kuma kana da wasu abubuwa da kake kallon ya kamata a ce ta yi, sai ka ce to ina buƙatar kaza da kaza da kaza, da Allah ki ɗan yi kafin ki je masallacin, ko kuma abin da ya kama da haka. To manzon Allah yana sallar raka'a biyu qabala zuhuri, kafin azhar raka'a ne yake yi. A hadisi na Aisha radiyallahu anha wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yadau arba'an, baya barin raka'a huɗu qabala zuhuri, kafin azhar. Ina fata an fahimta. Wa arba'an ba'daha, haka kuma yana baya barin raka'a nawa? Huɗu bayan sallah azhar. To da ka ga ita a ruwaya ta kuma ai inganta, ba ruwaya ta Abdullahi bin Umar ba. Aisha radiyallahu anha ta nuna cewa ana raka'a huɗu kafin mi azhar, manzo Allah kuma baya yana yi. Wannan kuma bai nuna cewa kuma akwai bambanci ba, kowane ya faɗa abin da yake shine daidai ne. To shi sai daga nan gurin wanda bai fahimci ruwaya ba sai ya ce gashi an samu saɓani, haka kawai zai faɗa. Ita Aisha tana magana raka'a huɗu, shi kuma Abdullahi bin Umar yana cewa me raka'a biyu. Abdullahi bin Umar ya hikayanto abin da ya ga manzon Allah ya yi, da aka biyo kore maganar Aisha ba radiyallahu anha, ita ma ta hikayanto abin da manzon Allah ta game yana aikatawa ne. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar ta nafila baya kafin azhar, yana raka'a huɗu, kuma wani lokacin yana sallah raka'a nawa? Biyu. Wasu suka ce wani lokacin misali ko a masallaci yana raka'a biyu, shi Abdullahi bin Umar ya gani. Ita a cikin gida kuma yana sallah raka'a nawa? Huɗu, wanda shine kuma Aisha ta me ta gani, tunda ita tana da zumtarsa a cikin gida ne. To wani lokacin kuma akan ɗan samu wannan, amma dai abin da kamar Ibn Jarir Ɗabari ya faɗa, ya ce mafi ya akasarin nafilolin da manzon Allah sama yake yi na kafin azahar da bayan azahar, al'asal wanda ya fi yawan yin su shine rakoyi huɗu huɗu yake yi. Da haka yana raka'a huɗu ne kafin azahar, ya kuma raka'a biyu mai bayan sallah ta azahar ɗin, amma kuma yana kuma yin raka'a biyu biyu idan ta kama, kamar wanda Abdullahi bin Umar ɗin ya rawaito. Amma kada kowa ya manta ba wajibi ba ne, ina fata an fahimta. Sai dai akwai lada, kamar inda ya zo a cikin wani hadisi idan ya inganta, manzala ke cewa duk mutumin da ya kiyaye raka'o'i huɗu kafin azahar da kuma raka'o'i huɗu bayan azahar, haramahu Allahu ala nar, Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta masa shiga wuta. Imam Tirmidhi ne ya rawaito hadisin, ina kallon yana cewa hadisi ne ingantacce. Da haka akalla akwai romo na idan mutum ya yi sallah raka'a huɗu kafin azahar kuma raka'a huɗu mai bayan ta. Ina kallon babu wani wahala a ciki. Mu ne dai muke kallon sallah kamar wahala ce. In kun duba su, in aka kira sallah daɗi suke ji, in za a yi sallah kuma nutsuwa ake samu. Ina fata an fahimta, domin babu abin da yake ba da sha'awa a rayuwa irin a ce yau ka gama komai kuma za ka zauna kai sallah. Shi yasa duk gajiyar da kai in kana sallah za ka ji wannan gajiyar ta sauka, in fa ka fahimci me kake yi. Domin yawanci in kana sallah kana ganin takura ka ake, to shikenan. Amma daga lokacin da ka fahimci wani umarni ne kake bi na Allah Tabaraka wa ta'ala, to za ka ji yana da daɗi, domin ka aiwatar da umarni kuma kana kallon sa wani tax ne da Allah ya ɗora ma kake saukewa. Shi kuma ɗan adam daga lokacin da ka ce kai a cibin wani abu, za ka ɗan ji ne, za ka ji wani irin sanyi a ranka cewar ka cimma wani. Duk mutumin da yake musulmi ne kuma ya jima yana musulunci, Idan da za a ce yanzu bai yi sallar isha ba ya kwanta bacci, za ka tarar wallahi duk cikin dare sai ya farka. Zai ji kawai ya kasa mai samun nutsuwa, sai ka tarar ba ka iya baccin, kawai za ka tarar ya gagare ka. To ba ka samun nutsuwa sai ka tuno matsalar. Ban sani ba, ni na faɗa muku abin da yake mujarrab ne. Wani lokacin ɗan adam yana mantuwa, ba ana nufin ba za ka manta ba, ana iya manta. To shi yasa akwai hadisi manzo ke cewa man nama an salata aw nasiha falyusalliha idza mi zakaraha fa inna zalika waqtuha. Manzo ke cewar duk wanda ya bacci bai sallah ba ko kuma ya tuna ya manta ta, kana iya bacci sai lokacin sallah ya ƙure, ko kuma a'a sai ka manta sallar gaba ɗaya, ya ce to ka sallace ta idan ka tuna. To kenan mutum na iya manta ma gaba ɗaya bai sallah ba. An gane me nake nufi? Eh, musamman idan abin da sai ka ka manta, zo dan adam ne, ma kana rabbuka me nasiya, wanda baya mantuwa Allah ne, la yadhillu rabbi wala mi yansa, Ubangiji na baya bata kuma baya mantuwa. Shi yasa ba wanda baya mantuwa a duniya, kowa na yi. Abu Hurairah da ake rawaitowa cewar baya manta abubuwa, ai ya dan manta din shi ma, ina fata an fahimta. Akwai hadisin la yuradu mumaradun alal musih, wannan hadisin ai ya manta shi. An gane me nake nufi? Kuma shi asalin hadisin addu'ar da manzon Allah ya mar sallallahu alaihi wasallama, ai yayi masa addu'a ne dan ya haddace wata magana tashi. Zai faɗa masa magana ne ya ce to ya zo ya masa addu'a, ya kaɗan shafa masa domin ya riƙe wannan maganar. To shi kuma addu'ar manzon Allah tana da me faɗi. Idan manzon Allah ya roƙa maka abu, to wallahi ba iya abin ba, sai ka tara gefen ma duk ka samu me kariya. Kamar yadda wasu malamai suke faɗa game da matan nan da ta ce ya Rasulullahi ina yin farfaɗiya, ka roƙa min Allah in daina farfaɗiya. Ce kina da zaɓi, ki yi haƙuri da farfaɗiyan walakil janna, za ki shiga aljanna, ko kuma kina buƙata roƙa miki Allah, Allah ya mi yayi miki, shikenan za a yayi.
Yayi.
Ta ce ita ta zaɓi aljanna. To ya tafi ta ce kuma ina da kuma wani ɗan ƙorafi, ci da Allah in na yi farfaɗiyan ka roƙa min Allah in daina tsirara. To manzon Allah ya roƙa mata daina tsirara. To kuma kusa addu'ar manzon Allah, eh, in ya ce ki daina tsirara, to ba iya wannan za ta tsaya ba, sai ka tara har ita farfaɗiyar ita ma me an daina, amma ta riga ta samu me aljanna, domin ta zaɓi farfaɗiyar akan wato waraka, domin an ce za ta samu aljanna a kanta.
Aljanna.
Su kuma sahabbai haka. Da haka addu'ar manzon Allah tana da me faɗi, in aka yi ɗan kaɗan sai ka tara kuma ta shafo abubuwa sosai, sallallahu alaihi wasallam.
Wasu.
To da haka ana iya manta, ina fata an fahimta. Kamar da na faɗa, mutum na mantuwa. Shi ma Abu Hurairah aka ce za a faɗa maka magana don kar ka manta. To shi yasa tun daga nan ya ce ba na mantuwa irin waɗannan karatuttukan da aka yi, amma bai ce da kai baya mantuwar wasu abubuwa na rayuwarsa ba. Ana yin mantuwa a matsayinsa na ɗan adam dan mutum ne shi. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Yake cewa manzala kana yusalli qabla zuhri raka'ataini wa ba'daha raka'ataini, bayan azahar ma yana raka'a biyu. Mun faɗa muku hadisin Aisha ko, wanda ita kuma ta ce ana raka'a guda nawa? Hudu. Da zaka zaɓi ya rage naka, ko kai raka'a biyu ko kai raka'a nawa? Hudu. Duk wanda kai fa ni'ima, Allah zai karɓa. An gane? In kuma ka ƙi ma, shi ma ka kyauta, amma da ka yi ɗin da ka fahimci roman da ke cikinta. Wa ba'dal maghrib raka'ataini, bayan sallar magariba kuma shi ma na raka'a guda biyu, amma fi baitihi, a cikin gidansa yake yi ba a masallaci ba, sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimta. Wasu suka ce dalilin wannan saboda salatin laili ce, hatta rawatibul laili manzon Allah ya fi ƙarfafawa a yi su cikin dare, a yi su a cikin gidaje maimakon a yi su me a masallaci. To amma dai ya danganta ga yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya samu kansa. Wani lokacin yana yi a waje, wani lokacin kuma yi a me a cikin gida ɗin. To a nan gurin sai aka ce yana yi ne fi baitihi, a cikin gidansa yake yi. Wa ba'da salatul isha, bayan sallar isha kuma shi ma yana sallar me raka'ataini, shi ma raka'a biyu yake yi. Wa kana la yusalli ba'da juma'a, amma bayan juma'a bayan wata sallah hatta yansarifa, har sai ya idar ya koma gida, fayar ka raka'atayn, sai ya sallar raka'a biyu. Shi ma ya zo a wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yana yin salloli raka'o'i guda nawa? Hudu kafin sallah ta la'asar, wanda kaga babu shi a nan gurin.
Amma lokacin da sallar la'asar ta shiga, kun san za ka ji an ce da kai yana sallah raka'a huɗu kafin magariba, kafin wani muke faɗa, kafin azahar, kan na sallah raka'a huɗu kuma bayan me azahar, kuma a ce da kai yana sallah kuma raka'a huɗu kafin la'asar. An gane me nake nufi? To kafin la'asar, in lokacin la'asar ya me ya shiga kenan, in lokacin la'asar ya shiga kafin a yi sallar sai ya sallah raka'a nawa? Huɗu. Shi yasa sallah ta magariba ta azahar da ake ta magana shi ma za ka yi ta ne in lokacin azahar ya me ya shiga sai kai. To shine kayi wannan sunna ta rawatib din. An gane me nake nufi? Ba wai kai sallar tun kafin shigowar lokacin azahar ba, in azahar din ta me ta shigo lokacin an samu zawali na ashamsu. Ita kuma sallah ta juma'a manzala sama duk da an samu ruwaya yana sallah raka'a huɗu a gida sallallahu alaihi wasallam kafin ya me ya fito. Abdullahi bin Umar ya yi sallah mai tsawon gaske shi ma a gida kafin me ya fito ya sallah ta juma'a. Duk babu laifi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na Abdullahi bin Umar shine yana komawa gida ne sai ya sallah raka'a nawa? Biyu a gida. Kan kuma ba mu samu cewa manzon Allah sama yana zuwa masallaci ya yi sallah wasu ruku'o'i na nafila kafin ya sallah ta juma'a ba, ba ma samu wani. An ga domin manzon yana shigowa masallaci sallah yake farawa. Da haka ba abu ba ne wanda yake ma'arufi cewa kana liman in ka zo masallacin juma'a ka ce sai ka yi salloli ko na tahiyatul masjid ko sauransu kana liman. Ina fata an fahimta masallan ranar juma'a. A'a, da ka zo kawai an ce liman ya zo, dama ce mana cewa liman ya zo sallah me ta zo, ai da ka shigo kowa zai miƙe sai a ce ai liman ya zo kuma sallah ta zo. Haka ake faɗa a da. Allah ya wa dattijo mu albarka. An gane me nake nufi? To shikenan sai ka ga an yi sallah. Kenan kana liman in za ka yi nafila sai ka yi nafila ka a gida bayan shigar wannan lokacin, kan nan kana zuwa masallaci sai ka fara sallah. Idan an idar da sallah kuma abu ne mai kyau ka koma gida. Wasu ka ce tun da kai liman ne ba manzon Allah ba, za ka iya sallah raka'a biyu kai ma a masallaci. Domin abin da ya sa manzon Allah suka ce bai wannan sallah ba, saboda ɗabi'atan wasu suna kallon kamar sallar juma'ar ai an rage raka'a mai biyu ne cikin sallah azhar, kada hankalinsu ya ba su cewar ai tun da ya sallah raka'a biyu kamar ya kawo raguwar raka'a biyu da suka mai rage masa ne na azahar ya cika ta. To kuma sai a samu wani dan awwa abu su lokacin sukan yi wa'annan abe faɗan domin a ba da kariya. Allah Ubangiji ya sa magana. Za ku ga Abdullahi bin Mas'ud da Usman Ibn Affan. Kaga ai Usman bin Affan yayi sallah raka'a huɗu a garin Makka, sallar azahar kenan ko la'asar ya raka'a huɗu. Shi kuma Ibn Mas'udin da ya zo sai ya sallah raka'a biyu na matsayinsa na matafi. Sai aka ce da shi a to ai Usman Ibn Affan ai huɗu ya, sai ya ce a to shi kenan, shi ma sai ya karo guda biyu ya cika. Ya ce inni karitul khilafa fil islam, ni na kyamaci saɓani a musulunci, amma dai na san manzon Allah raka'a biyu yake yi, ba na so ni da shi mu saba. Wasu malamai sun kawo dalilan da suke ganin shi Usman bin Affan ya sa yi wannan salloli raka'a nawa? Raka'a huɗu. Wasu suka ce na farko saboda an samu ƙauyawa an musulunta da dama sun shigo cikin garin. To idan aka zo ana masa raka'a biyu biyu za su ɗauka ita fa sallah raka'a nawa ce? Biyu ce. Sai su koma garuruwansu kawai sai su fara ba da wasu fatawa. Kun san ko yanzu wani da ya je Saudiya kawai kallo yake so yake ga me aka yi. Duk abin da aka yi a Saudiya fa shine ilimi. Da haka zai koma gida kuma ya tsaya a kai, baka isa ka me ka canza shi ba, zai ce wallahi ya je maka ma haka aka yi. Ina fata an fahimta. To shi ma haka yake a wancan. Idan aka ga wani fi'ili wani zai ce wallahi shi iya abin da ya je gani ba. Kuma wani lokacin mafiya akasari zaka zo ka sarar waɗanda suka fi kusa da limaman al'umma ne waɗanda yake a wannan lokacin waɗanda ba su da fiƙihu sosai. Kamar inda Abdurrahman ɗan Auf ya gaya Umar ɗan Khaɗɗabi lokacin da ya ji wasu kalma a Mosim na hajji, an je aikin hajji, wani ya ce ai Abubakar ku yayi limanci abin nan khalifancinsa, ransa ya ɓaci, zai tashi wa mutane bayani. Ɗan Auf ya ce a ka saurara, kada ka yi mutane bayani. Ya ce nan ba za su fahimce ka ba. Ya ce idan ka fara bayani ga ga'un nasu ne za su taru a kanka, su ne suke iya zuwa gaba.
Gaba gaba. An gane? Ka san wanda shi mai ilimi hankali za gaba ya iya tura tura ba. An gane me nake nufi? Ka san yanzu ko ka je inda ake ɗawafi, ana ɗawafi, abin da zai baka sha'awa shine wajen ɗawafin nan waɗanda suke iya zuwa su sumbaci Hajar Aswad, Allah ya masa albarka. An gane me nake nufi? To amma za ka ga su sauran wato yana da wahala su iya zuwa, saboda ba zai iya tura wani ba, ba zai iya sauransu ba, yana ɗan jin ɗan nauyi da sauransu, kuma yana duba. Sai ka ga har ya je aikin hajji ya dawo ko kusa da gurin ma bai je ba. Amma wani zai zo ya ce da kai cewa ai so 10 a rana ɗaya ma ya sumbata, sai ka rinka mamaki, to shi kuma ɗawafin guda nawa yi? An gane me nake nufi? In ya je ya zagayo sai ya tuttura kowa sai ya je. Kuma za ka samu wani Allah ya ba shi ƙarfi, da ya zo sai ya tura kowa sai ya je, wancan kuma ba zai iya yi ɗin ba. An gane me nake nufi? To za ka zo ka samu wani lokaci shine Abdurrahman dan Auf yake ce da shi nan in ka zo za ka yi magana waɗanda za su zama a gaba a gaba gauga'un nasu, kuma su za su ji maganar ka kuma ba za su fahimce ta ba. In suka je can garuruwan za su faɗe ta abin ka bari in ka zo garin Madina sai ka faɗa ce a nan gari ne na fiƙihu wanda duk waɗanda suke gaba ɗan kuma mutane masu mai fahimta, in ka faɗi magana za su fahimce ka. To shine da ya dawo garin Madina ya tara ya zo aka hau mambari ya yi wa mutane jawabi kuma suka fahimci zancen. Shi yasa lokacin za ka yi magana ka duba ina kake yin mai maganar ka. Za ka zo ka gama yin karatu tar sai ka ji wani abin da ya fahimta ma mai daban, kai ta mamaki shi kuma wannan yaushe ya jiyo wancan kalma. Kuma haka ne ba kakka zarge shi, wallahi iya fahimtarsa kenan. To shi yasa in kana malami kuma ka yi taka tsantsan wajen furta mai kalmomi wallahi. Domin wani na nan shi kawai duk fa abin da ka furta abin da ya fassara ta ba da. Kuma ka tara mutane dubannai ko ɗaruruwa ko sauransu ko kuma masu majinka ta wasu hanyoyin ka furta magana, to Allah kaɗai ne ya san yadda za a mi fassara ta. Wani ma zai ji magana kamar kawai zagin sa kake yi, kuma kar ka zarge shi saboda yanayin maganar sai ka ga inda ka san da shi kake, kuma sai ya ga kamar mitin aka yi. Yawwa, wani ma sai ya ce ai ya ga akwai damawa ne, ya gan shi yana zuwa jikinka, akwai abin da ya gaya ma da shi kake. To zaka to Allah dai ya ba da lada gaba ɗaya. An gane? To mu karanta hadisi na gaba. Wannan dai dama ma'arufi ne, kun san shi, nafiloli ne. To za mu karasa saura ko? Ya ce wa haddathani an Maluku daga Maluku an Abi Zinadi. Ba so a rinka kira sa suna Abu Zinadi ba, shi ba a san suna. Sunansa Abdullahi ibn Zakwan, siƙa ne mashahuri. Na baku labarin sa a nan gurin sosai. Na ce mutum ne mai ilimi, amma na ce da ku shi, na ce da ku kusan mutum in yana tafiya za ka samu sama da mutum 300 ana bin shi. Ana bin shi masu ilimin kaza, masu fiƙihu, masu tarihi, masu hadisi, masu larabci, masu waye, ana karɓar karatu. Amma sai da aka waye gari kowa ya watse. Shine aka zo aka watse su, aka koma gurin Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, Rabi'atul Ra'ayi. Kuma shi ya fi Rabi'a karatu, amma an je ne yayinsa an koma yayin Rabi'a. So rayuwa ce. Aka ce ya kowa ya koma gurin Rabi'a, sai ce i, ya ce ka san, ya ce shi tafin hannu na rabo, rabo in kana da rabo, ya ce ya fi bahu na ilimi. Mu ilimin maka tara, su kuma wancan suka tara ne rabo. So jama'a sun yi wurinsu tun da haka abin yake. An gane me? Kuma ka yi haƙuri, ba ana nufin wai ba a haka rayuwar take, haka take kawai. Kuma bayan da za ka yi da wancan, shi al'umma ce suka ce su ba shi ne suka yi, kuma nan suka yi, shi kenan. Sai ka yi haƙuri, sai ka riƙe iliminka. A ɗa'ibir ya sa gaba ɗaya majalisarsa, kamar da wani malami yake faɗa, bai wuce mutum 9 ba. Duk labarin da kake ji na a ɗana irin iliminsa, wanda a ɗaya yake cewa ina sauraron mutum yana ba da labarin hadisi, ya ce tun kafin a haife shi na haddace hadisi. Ya ce amma in yana ba da labarin hadisin nutsuwa nake in saurara kamar ɗalibi. To amma majalisin a ɗa'i labarin bai wuce mutum 9 ba, mutane sun abin. To shi ma haka shi Abu Zinadi siƙa ne mashahuri, muna kiransa Abdullahi bin Zakwan, yana da alaƙa da Abu Lu'lu'u a ji wasu malamai suka faɗa almajusi, amma dai shi musulmi ne kuma siƙa mashahuri. Shi wanda muke magana a kansa anil a'araj shine Abdurrahman ibn Hurmuz, malamin hadisi ne, an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah sahabban manzon Allah ne. Kala ke ce a tarawna qiblati ha huna, Kuna kallon alƙiblar ta wannan da nake kallo? Ya ce a tarauna ƙiblati hahuna, ya ce shin kuna kallon wannan alƙiblar tawa inda nake kallo? Don manzo Allah faɗa musu ne a cikin sallah. A cikin sallah liman na kallon alƙibla ne, haka ne? In ana sallah liman na kallon alƙibla ne. Kuma abin da zai zo maka a zuciyarka shine zaka ɗauka cewar ai shi liman baya, me ake kira? Zaka ga shi liman kamar baya kallon ku. Ina fata an fahimta. To shine manzo Allah yake cewa kuke kallon alƙibla ta, ya ce fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma yakfa alayya khushu'ukum. Ya ce kun gani? Ba kuna kallon, ina kallon alƙibla ba, ba gabas ba ba, dan gabas ba ita ce alƙibla ba. An gane me nake nufi? Dan kada ka zo ka ce gabas gabas ka tsaya akai. Ko a Najeriya ba ko ina ke kallon gabas. Akwai inda gabas gabas din ake kallo, akwai kuma aka dan me karkace, akwai gurin kaza. Da haka ita alƙibla ana kallon Ka'aba ne. Idan kana jikin Ka'abar sai ka kalla ainihin Ka'aba. Ina fata an fahimta. Idan kuma ka wuce ta sai ka kalla Makka. In ka yi wacan ma sai ka yi kalli jihar Saudiya kawai. An gane me nake nufi? Tunda ka riga ka wuce gurin. Da haka wannan gurin shi muke kira alƙibla. Da haka wanda suke yamma, kudu, arewa, kowa na kallo. Da haka a masu kallon alƙibla akwai masu kallon kudu, akwai masu kallon yamma, akwai masu kallon me arewa, akwai masu kallon me gabas. Da haka ya danganta ga ina kake wurin Ka'aba ɗin. Ina fata an fahimta. To manzala yake gaya masa a garin Makka, yake cewa a garin Madina, kun ga alƙiblar nan ta da kuke kallonta? An gane me nake nufi? Kuna kallon wannan alƙiblar tawa da kuke kallo? Suka ce i sosai. Ya ce fa wallahi ma yakfa alayya khushu'ukum. Kun ga khushu'unku baya boyuwa a gare ni. Menene khushu'i? Kaga khushu'i nutsuwa ce amma ta zuci. In tana kaiwa nutsuwar zuci, as-sakina kuma kamar nutsuwa ce ta me? Ta gabbai. Wasu ka ce a ita kanta khushu'in akwai na gabbai, akwai kuma na me? Na zuci. An gane me nake nufi? Irin calmness ne. Ka gane aka ce wani is calm, sai a ce wannan ai shi ne muke kira as-sakina. Ita kuma nutsuwa ta zuci ya zama irin baka da wani abin da yake distracting ɗinka. Shi sallah ana so kana sallah ba wani abin da yake mai karkatar da kai ya ɗauke hankalinka gabarin sallar, ita ɗin kake fuskanta. Shi yasa addini aka yi maka umarni ka kawar da duk wani abin da zai iya kau da hankalinka gabarin nutsuwa zuwa ga wannan sallah ɗin. Shi yasa sai ka gama da ita. Sai aka ce la salata bi hadrati ta'am wala man huwa yudafi'u hulmi akbasani. In akwai abinci aka ci aka tsaya ka ci abincinka, saboda abinci na da wani irin daraja malam. Kawai ka zo na ka ga tuwo, an gane me nake nufi? Ko lokacin liman ya ce Allahu akbar, kai fa kana tunani, musamman a ce dama ba wani kullum kake samun tuwo ba, kuma ga an kawo kwano, kuma sai ka zo ka samu wani sai ya zo gindin tuwon nan zai sujada. A gane sai ka riƙa ce kaga wannan mutumin ba ma ki so yake ana idan da sallan nan kawai ci tuwo. Da haka kana sallah ka ɗan yi ruku'u kana yawwa, to hankalinka baya ba. To shine ake so mutum ya kawar da wayannan. Allah tare da ni? To haka ma khushu, aka kuma in kana jin bahaya, domin idan kana jin bahaya ina ma sallah take, musamman bahayan na tunkuɗarka ko kana jin fitsari na tunkuɗarka. Shi yasa ga in za a yi sallah in mutum na jin bawali sai ya maza maza sai ya je ya bawalansa, domin kada sallan nan ya rinka mai damunka. Duk wannan dan kada ya ɗauke maka khushu'i. Ana tare da ni? To shine manzala ke cewa to wannan irin khushu'in naku ma fa bai ɓoyi gare ni ba. Ƙarshe dai kenan, ba kuna kallo ba na kallon ku ba, ina kallon alƙibla ita nake fuskanta. To ku da kuke bayana wallahi ma yakfa alayya khushu'ukum, wallahi khushu'unku ba ɓoyuwa a gare ni, wala ruku'ukum, haka ma ruku'un da kuke a sallah kaf na itidalin yanda kuke daidaito duk ina kallo, ba abin da yake ɓoyuwa zuwa gare ni. Wata ruwa da bai ambaci khushu'i bai ce sujudukum wala khushu'ukum. An gane da sujjadarku da khushu'unku babu da ruku'unku babu wanda yake ɓoyuwa zuwa gare ni. Da ya ce domin me? Inni la arakum min wara'i zahari, ni ina kallon ku ta baya. Manzo Allah haka ya faɗa, kuma dole ka yadda. Da haka kada ka kawo hankalinka anan ba zo ka ce to yanzu idanu ke da shi a baya, to kaga kai ba musulmi ba ne ke, tunda kana questioning din manzon Allah. Baka isa ba. Haka ya zo a cikin hadisi, manzon Allah na ganin mutane yana gani.
Ya ce ina ganin ku ta baya. Yana da ido ta baya ne? Bai ce yana da ido ta baya ba. Ya ce yana gani. Sai me? Shi kenan ka huta. An gane? Kuma yana ganin su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wala kowa tsoro yake ji in yi wani abu ya san wala Qur'ani zai iya sauka me a kansa. Daga kai sai kai a cikin ɗaki za ka yi abu, amma sai wahayi ya sauka sai a faɗi mai kai. An gane me nake nufi? Da haka kowa na tunanin ka yanzu fa aya za ta iya sauka a kai. An gane? To da haka babu wani abin da yake ɓoyuwa. Abin da ake nufi shine wannan khushu'in, wannan ruku'in, wannan sujudan, wannan sakina din ana buƙatar ta a cikin me? Sallah. Shi yasa wasu suka tafi har suka kai mubalaga na cewar khushu'i wajibi ne a cikin sallah. In aka rasa ta suna cewa sallar ma me babu ita. Za mu dakata a nan gurin saboda lokaci. In Allah tabaraka wa ta'ala kai mu sati mai zuwa za mu ɗora a kai. Allah mana jagoranci.
Game da cin yanka a ƙasashe daban-daban, kamar ƙasan Kiristoci da kuma ƙasan da ma galibi ba Kiristoci ba ne, ba su addini, maybe mu ce kamar ko wani Indiya haka ko wani China, cin nama a garuruwan menene hukuncin, malam?
To shi addinin musulunci yana da tsantseni kan da kuma bai da takalifat da yawa. Shine a kallafa maka abin da ba za ka iya ba. Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa mi wus'aha. Kaga ai ya zo cikin hadisi manzo Allah kuma yake faɗi game da wato Ahlul kitabi, yake ciwar kada ku ci abincin Ahlul kitabi, abin nan kada ku ci abinci a cikin kwanukan mi Ahlul kitabi illa Allah ta jidu gaira, sai dai in ba ku samu wani ta ba, fagasiluha, ku wanke ta, wa kulu fiya, ku ci abinci a ciki. Kaga wannan mujiradin Ahlul kitabi da kake kallo wa'yancan, ai wato abincin su ma an halatta, amma kuma akwai abin da suke ci wanda mu kuma me ba mace suna iya shan giya. An gane? Suna shan giya amma suka yanka ana ci. So idan mutum ya tafi ƙasa wacce take kuma ba ƙasa ce ta me ta musulmai ba, ba kuma ƙasa ce ta ahlul kitabu ba. Idan ƙasa ce ta ahlul kitabu, cin naman ahlul yanka ahlul kitabu ya me ya halatta, wannan ƙarara ne. Kenan inda za ka ga rago a ci wannan naman rago ne, to ya halatta cinsa, amma shi ba akwai sharadi. Yanka shi suka yi ko kuma ya mutu ne hatfa anfi, ko sun yi electrocuting ɗinsa. Yawwa. So kaga idan electrocuting ɗin abu aka yi, cinsa ya zama mai haram ko musulmi ne ya yi shi. Domin algardi ɗin ko da ahali kitabu ne, sai dai idan naman me ya masa yanka shi. In ya yanka bai yi bismillah ba, amma ahali kitabu ne za a ci. In musulmi ne kuma sai ya yi bismillah a me a ci. In kare ne aka yi bismillah ya kama naman farauta za a me ci. In jahili ne ya yanka sai an yi masa tambaya ya ka yanka shi, amma shi ma karen sai zan mai ilimi. To a nan gurin kaga ka shiga cikin ƙasa wacce su kuma ba su bambance kamar China, ba abin da ba za su iya ci ba, kuma ba inda suka kai su cin aladu. Misali ba sa cin, suna cin alade. Da haka in ka zo ka ci wai duk naman da ka gani kawai za ka mi ci, dan an ce la tasalu me an ashiya in tubda lakum me tasu uku, domin su al'asala a gurin shine naman sa haramun, shine asali. Amma idan ka shigo cikin ƙasar musulmi, shi kuma al'asali naman su menene? Halal ne. Shine duk abincin da ka gani a Saudiya wani irin abinci ne? Halal. Duk abincin da ka gani a arewacin Najeriya musamman North West menene shi? Halal ne. Amma duk abin da kuma yake saɓanin wannan sai ka yi me? Sai ka yi tambaya domin ka san wani irin nama ne. Shi yasa na ce da idan ka je irin wa'ancan ƙasan gaskiya ba kowane abinci mutum zai gani ya ci ba sai ya yi tambaya. Amma idan abinci ne wanda babu nama ne a ciki, ko kuma abinci ne na kifi, wannan shari'a ta halatta ma ka ci kifi ko mushi. Amma a kawo maka nama a China a ce bismillah, ko ɓera ne alhamdulillah, ko kuma ɗan biri fine boy aka ce aka ɗan saba, kaga aka samu matsala.
Tsakani da Allah, domin su al'asali ɗin dama su mushrikai ne, ko sun yi yanka ma ba za a ci ba. Kenan ko rago ne ka gani a China, naman rago aka kawo maka, haramun ne cinsa, don su mushrikai ne a matsayinsu da suka yanka, sai dai idan ya tabbata wannan naman waye yanka shi, musulmi ne. Da ka ba a cin abincinsu gaskiya. An gane? Amma da zaka je America misali, to shi kuma ɗan tambayar da zaka shi ne ka gano wani irin yanka ake wa nama. Yanzu ko nan zaka zo ka samu wasu irin kaji kawai an zo da kaza kaga wuyan zanzan, wai kuma kaza ce ba a yanka ba. To wannan kuma ba a ci. Kan nan har mu da muke yankan ma sai fa an yi bincike. Mahauta kawai zai zo ya yanka kaza, tana motsi zai sata a cikin ruwan zafi. Shi ma an shiga cikin wani me kinan yawa, ina fata faida. Yanzu ba mu san me ya kashe ta ba, yankan ne ya kashe ta ko kuma ruwan zafin me da ya sa ta. An shiga cikin wani rikici, ya zama mushe ke. To amma in shi ne kawo abinci, za mu duba abincin, mu duba fi sabilillahi sai mu ci, in ba mu san da wannan ba. Amma kana da labarin fa cewa fa su fa in suka yanka kaza ne, shi yasa lokacin ka je can inda ake yankan kaji, za a yanka ba kaji, gaskiya ka tsaya a gurin, dole ka tsaya. In an yanka ka ce a aji. Wani lokacin rago ne za a yanka bai gama mutuwa ba sai a fara mai fiɗa. To shi dole a bar shi ya mutu da wannan yankan me da aka yi mar, da shi ake so ya mutu. Ba a so kuma a yi masa wani abu bayan mai wannan. To amma duk mutumin da ya je China aka kawo maka abinci, gaskiya ka yi tambaya, saboda su abincinsa asalinsa kawai haramun, domin su ba ahalin kitabu ba ne ba. Ka je China, ka je Thailand, ka je Sri Lanka, ka je India, ɓangaren da ba musulmi ba, wannan su asalin ma abincinsu ne haram. Ka je Myanmar kuke kiran gurin ko Myanmar, yawwa, za ka zo ka ci wannan gurin, asalin abincinsu ma haramun, asalin yankansa haram. Ginin dole sai ka samu na halal ko kuma ka haƙura ka ci kifi.
Malam, akwai wuraren da suke cewa abincin halal ne.
Shikenan, idan abincinsu na halal ne shikenan.
A kamar sun rubuta irin halal.
In dai an rubuta halal ka je ka ci. In kuma ka ce za ka tambaya, shi ne la tas'alu me an ashiya tu da lakum tasu'ukum. An rubuta an ce wannan abincin me shi, shi kenan ana nufin ya halatta, an yanka shi an masa tsari irin na me na musulmai. Da ka san millaha wa kul, in za ka ci ka ce bismillah. An gane? To Allah mana jagoranci. Amma dai a rinka tambaya, musamman China, tun ba zuwa China nan mutum ka da kwaɗayi a ta kama ka abu ka ci yanke su, duk baka sani ba. Su ba abin da suke ba ruwansu. An gane? To mu kuma musulmai ne, su kuma babu ruwansu. Na gani a wani waje, ku ya haƙuri, kaza za su ci, wallahi giya suka bata ne kawai, ta sha giya sai ta mutu, kawai sai fara fiɗa. To yanzu kaga irin wannan kuma a ɗauka a baka, a'a, ya saba addini. Eh, to na'am, daga kai za mu yi addu'a.
A malam, tambaya nake da ita dangane da sai ka ga hadisi ya inganta, amma sai ka ji malamai suna cewa akwai nakara a cikinsa. Har ka ji ma kamar yau nake sauraron wani malami yake magana dangane da yan wasu abubuwa da suke.
Ya za ka ce hadisi ya inganta kuma akwai nakara? Ai in dai fihi nakara yana da wata illa kenan. Ka gane? Ai hadisi za a ce da kai wannan hadisi zahirin isnadinsa ne siha. Yanzu zahirin isnadin hadisin an fahimci siha ne. Kamar mutum ne zo da kakan shi lafiyarsa lau, ya sa hula ya abin nan, sai na ce da kai akwai matsala fa.
Me matsala? Ce wallahi mahaukaci. Kuma ga hula? Ce wallahi mahaukaci. In kana ɗan magana sai ya ɗan ma haka. Kaɗan me? Wallahi na duka. Ka fahimta? To shi ne kamar a ce da kai ga hadisi nan ka kalle shi zahirinsa me? Sai hadisi a ce fihi na ƙara. Akwai wani abin kyama a ciki. Ba ana nufin abin da ka gane wanda su malaman hadisi sun bibbi, domin shi hadisi da kake ta kallo ana ɗaukar sa kwaɗe sai an biyo dukkanin me alfas ɗin hadisin da ire-irensa gaba ɗaya a haɗa a guri ɗaya. Kaf! Kan nan da isnadansu sai a haɗa, sai kuma a fahimci where the mistake come. Sai a ce kai hadisin nan fa akwai wani kuskure a ciki.
Inda yake faruwa malam, ya kawo hadisi yake cewa ya inganta, to amma wai ya saba wa al'adarmu da hankalinmu, don haka wai yanzu sai ka kuskuren.
Ba musulunci yake yi ba kenan. Idan ya yarda hadisi ya inganta amma hadisin ya saba me al'adarmu, to shi yanzu addininsa daban, hadisin kuma addinin musulunci ne. Shi addini in ka gan shi daidai ne ko ya yi ma ko bai ma ba, musuluncin kenan. Amma idan ka auna shi da ƙwaƙwalwa ka ce kai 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 shikenan matsalar ka ce. Ana tare da ni? Yawwa. Za ka ba ka kore hadisi da mujiradin mai hankali ko kuma da al'adarka. Ka ce saboda wannan ka ce wai fihi na kara. Na kara me na kara? In aka ce na kara da a bincika ne sai a ɗauko ruwayoyin kaf. Wani lokacin sai ka yi hadisi sai a ce kamar an tambayi Imam al-Auza'i aka ce kuke gane hadisi ma'alul? Sai ce ya mai ƙirga kuɗi ke gane hadisi na kuɗin jabu. Ko yanzu wanda ya saba kuɗi yana ƙirga baya kallo kawai sai ga cire wani ya aji. Ce ah malam wannan jabu ne, ya ce ya jabu ne, kuma da ka duba sai ga jabu ne. Ya aka ka gane? Zai iya ma bayani? Sai ya kasa ma bayani. Ce kai malam ina ji ko na san wannan jabu ne, saboda ya saba kidaya. To haka su ma abota hadisi sun saba hadisi, in hadisi na da illa yanzu na su fitar da shi. To kuma idan aka bibiyo salsalar hadisin, aka ɗauko labarin, aka ɗauko mai, sai ka samu cewar an samu wata matsala ne wanda daga ko kuma lafazin da ya fito da hadisin akwai wani kuskure da aka yi a lafazin saboda dalilin wane da wane da wane da wane da suka zo da shi, aka fahimci wannan lafazin akwai problem a cikinsa. Yawwa, da ai sai ka samu cika ba maki ko wajen bugu ne ko wajen furtawa ne ko wajen me, sai a ce to akwai dan wani abin kyamata a ciki. Kan nan akwai waɗanda cikin ruwatul hadis waɗanda ana ce da su suna yawan kawo waɗannan abebaɗan me na kara a cikin hadisai, su ma ɗin sunfinsu daban ne. Malaman hadisi duk sun san wannan. Amma ba za ka zo kawai saboda hadisi ya saba ne hankalinka da al'adarka ba ka zo ka ce za ka kushe shi. An gane me nake nufi? A'a, ba ka zo ka ce za ka kushe shi ba. Idan da hankali na kushe abu, a Ƙur'ani akwai wata magana da aka faɗa, amma mun sallama haka ne kuma daidai ne aka yi. Aka ce falan ma qada zaidu min hame waɗar Allah ce zawajnaka ha kiri-kiri, kuma dole muka ce haka shine addini, kuma daidai aka yi. Kai Allah ce wa tukfi fi nafsika man lahu mi mubdihi wa takshan nas. Manzala kunya fa kake ji, mun fahimta kana jin kunya, kana ɓoyewa, sai an bayyana ga abin da za ka yi. Idan ka auna da tunaninka, wannan tunaninka ne, shi kuma tunaninka ɗin nan shi addini ya zo ya kawar. Ana fahimta ta? Wannan tunaninka shi addini ya zo ya kawar, sai ya seta ka akan tunanin addini, sai ka aje naka. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.